Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, suna na Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Tun Kafin Aure, wanda yake zuwa muku duk ranar Juma'a. Wallafar Fatima Bello. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Hajiyar Dangi ta ce, "Kwantar da hankalinka, bari na faɗa wa baba, sai mu san abin yi zuwa ƙarshen sati." Sanin cewa nan da kwana 3 za a ɗaura mata aure, Junaid ya fitittike mata, shi lallai yau yake son ta je. "To na ji, bari dai na faɗa masa, tunda da kanka ka zo da magana." Tana fita ya yi ajiyar zuciya, yarinyar da har yanzu bai ga zahirinta ba yake tunanin auren, sai dai kuma irin yadda yake jin ta a ransa, ya san da gaske yake burin rayuwa da ita. Baya jin zai taɓa iya yarda wani ya shiga tsakaninsu. Sai bayan la'asar Hajiyar Dangi ta shirya tare da wata 'yar uwarsu, Gwaggo Mero, suka nufi unguwar Sabon Titi, inda Junaid ya musu kwatance a matsayin gidan su Firiti. Karɓa ta mutunci da karramawa mama ta yi musu. Bayan sun gama gaisawa ne Hajiyar Dangi ta gabatar da kanta tare da faɗin dalilin zuwansu. Mama ta ce, "Kuma nan gidan yaron ya faɗa muku?" "Nan ne, domin ya kwatanta min gidan ta waje sosai." Hajiya ta ba ta amsa. "To Hajiya, ni dai banda yaran nan biyu da suke gaishe ku, ba ni da wata ‘ya sai Hafsa, wadda Asabar ɗin nan za a ɗaura mata aure. Babbar kuwa shekara 3 ma da yin auren." Shiru Hajiyar Dangi ta yi, sai Gwaggo Mairo ce take ta ba su haƙuri ta ce, "Na san yaron kan ba ƙananan yake nufi ba, za mu sanar da shi ya yi haƙuri." Hajiyar Dangi ta fito da kuɗi a jakarta ta ce, "Gashi a bawa amarya. Allah ya sanya alheri." Mama ta ƙi karɓa, ita ma haƙuri ta ba su. Hajiya sai ta ajiye kuɗin a kan tebur. Suna ƙofar fita, Hafsi ta dawo daga salon duk a gajiye. Har ƙasa ta durƙusa ta gaishe su, ko ba a faɗa ba, Hajiya ta san wannan ce Hafsat da ɗanta ya gano. Lallai ya ruɗe don yarinyar tana da kyau. A saɓule suka fito don ba haka aka so ba. A tunaninta, in dai ya yi aure wasu daga cikin ayyukan ɓarnan da yake yi aikatawa za su ragu ko ma ya bari gaba ɗaya. Tun a mota ta kira shi domin ta ga miss call ɗinsa da yawa, sai dai bai ɗauka ba. Suna isa gida sai ya ta sanar da ita ai ya tafi masallaci ne. Daɗi ne ya cika mata zuciya, sannan ta shige ɗaki. Cike da ɗoki ya shiga cikin ɗakin yana washe baki, har zuciyarta take tausayinsa. "Junaidu, yarinyar nan ashe ranar Asabar za a ɗaura mata aure. Ka yi haƙuri ka nemi wata." Miƙewa ya yi, "Haƙuri fa kika ce Hajiya, to ma baki ba su kuɗi ba ne? Ai wallahi da sun ga kuɗi magana za ta canja." Murmushi ta yi, "Zauna Junaidu, ina so ka sani ba faɗa ta ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu kyau wani ya shiga cikin cinikin wani, balle ma neman aure. Ai ba a haɗa nema akan nema. Abu ɗaya zai sa ka iya neman ta, sai dai idan wancan ya ce ya fasa." Wani irin ɓacin rai ya ji a ransa, idanunsa sun kaɗa sun yi ja. Fita ya yi fu ya buga mata ƙofar ɗaki, har sai da ya tsorata ta. "Allah ka shirya mana," ta faɗi a fili. Jan mota yake a guje kamar zai tashi sama, baya ganin gabansa ma da kyau. Club ya shiga ya tayar da ƙura kafin ya tsayar da motar. Idanu duk a kansa ya shiga. Waiter na shirin zuba masa giya ya sunkuci kwalbar yana kafa kai. Sai da ya bugu sosai ya jawo hannun wata yarinya suka fita tare yana tangaɗi. A waje ya ɗauko wayarsa ya ɓata yana lumshe idanu. "Kira min old man." "Waye kuma old man?" "Ki duba za ki gani a wayar." Ringing biyu ya ɗauka sai mamakin jin muryar mace. Ta sanar da shi gurin da ɗan nasa yake. Hankalinsa ya tashi, yana ajiye wayar ya kira Hajiyar Dangi ya faɗa mata. Nan ta yi masa bayanin abin da ya faru, sannan ta sanar da mai gidanta inda Junaid yake. A can Abuja kuwa, Momi Sanato Rufa'i ya tasa ya ce mata gobe za mu zo Kano. Hajiya da mai gidanta sun rasa yadda za su yi a ɗauko Junaid saboda baba baya iya tuƙa mota idan dare ya yi. Suna ta shawarwari ne suka ji ƙarar motarsa. Da sauri suka fito, motar duk ya bige ta a hanya, har fitila ɗaya ta lotse, haka suka kama shi yana ta tangaɗi sosai, suka shiga da shi ɗakinsa. Hajiyar Dangi sai kuka take yi, jin yana ta sumbatu yana cewa ko a aura masa Firiti ko ya sace ta ta ƙarfi. Haka Hajiyar Dangi ta zauna da shi har ya yi bacci, shi kuma baba ya kira Sanato Rufa'i ya sanar da shi halin da ake ciki. Jirgin ƙarfe 7 na safe suka biyo, shi yasa Kafin ƙarfe 9 sun iso Kano. Motoci uku ne suka je tarbar mai girma Senate President da matarsa Hajiya Salama. Gyaɗi-gyaɗi suka nufa gidan Hajiyar Dangi. Momi tana ganin Hajiya ta soma kuka. Ba na son irin haka Salama, baki san hawayen iyaye cuta ne ga 'ya'yansu ba. Share idanunta ta yi. Kin ga irin yadda nake fama da yaran nan ko? Ni fa har cewa na yi baban nasu ya daina saka masa kuɗi a account, amma ya ƙi. Hajiya ta ce, a ban maganan nan yanzu, bari mu gani ko ya tashi. Su huɗu iyayen suka ɗunguma zuwa ɗakin da Junaid yake. Mahaifinsa ya buɗe ƙofar, ya tarar da shi a kwance yana ta busa taba. Ƙwarai ya yi mamakin ganin su, ya tashi da sauri. Momi na, sannu da zuwa. Hannun da ya kawo zai taɓa ta ta doke tare da jan tsaki. Ya san fushi take yi. Ya yi murmushi kawai ya kalli babansa. Old man, ya hanya? Wannan karan Hajiya ce ta doke masa baki. Uban naka kake kira old man kuma Junaidu? Dole ka yi ta ganin ba daidai ba a rayuwarka, tunda iyayenka ma ba su da kima a idanunka. Da a ce ka mai da hankali kan addini, da ka san cewa iyaye sun fi ƙarfin wasa. Duk zaman suka yi, Sanato Rufa'i ya cire hularsa ya sa hannuwansa ya dafe kansa. Ya rasa yadda zai yi da Junaid, fitinarsa kullum ƙaruwa take. Hajiyar Dangi ce ta labarta musu duk abin da ya faru game da yarinyar da Junaid ya ce yana so, mai suna Hafsa. Ya maimaita sunan a ransa ya fi a ƙirga. Baya jin komai game da maganganun da suke yi, hankalinsa ya tafi can tunanin yadda zai mallaki yarinyar nan mai suna Hafsa. A wace unguwa suke? Ita ce kalmar da ya ji daga bakin mahaifinsa. Da sauri ya ce, Sabon Titi. Shi kuma wanda za ta aura fa? Nan ma Junaid ya bashi amsa. Alhaji, za ka nema min aurenta? Wallahi na yi maka alƙawarin zan shiryu in dai na aure ta. Hajiyar Dangi ta ce, Rufa'i, me kake shirin yi ne? Shi ma baba cewa ya hala ka manta haramcin neman aure kan na wani. Momi dai bin su ta ringa yi da ido, don ita ma bata san me mijin nata yake nufi ba. Sanato Rufa'i dai bai iya ba su amsa ba, ya fito ya shiga mota. Kafin ya tayar, Junaid ya fito da gudu ya shiga shi ma. Yana zama Sanato ya ce, sai ka kwatanta wa Bulus hanyar gidan su yaron. Yaron kuma Alhaji, ba nema min auren za ka yi ba? Junaid, just do as you are told. Kaina har ciwo yake. Ba gobe ne ɗaurin auren ba? No, sai Saturday. Gidan ya fara cika da 'yan uwa da abokan arziki, 'yan ɗaurin aure da biki. Da gudu ya shigo gidan har yana zub da abincin da ke hannunsa. Wata yayarsu ta janyo shi. Adnan, saurin me kake yi ne haka? Yauwa yaya, ina baba? Ya amsa yana taki. Wannan mutumin da ake nunowa a TV na gani a waje, sun zo a cikin motoci masu kyau. Sai wani mai bindiga ya ce babanmu suke nema. Kai, mai bindiga fa ka ce? Eh wallahi, amma na hango na TV ɗin nan mai kuɗi ne fa. Jin kamar yana shirme, Zainab ta leƙa waje da kanta. Ai kuwa babu ƙarya, wasu jeep ne guda uku duka baƙaƙe, amma ta tsakiyar ta fi kyau. Ga mutane sun sha suit, kowa riƙe da bindiga. Ba shiri ta koma cikin gidan ta nufi ɗakin babansu, sai dai a hanya suka haɗu har Adnan ya isar da saƙon. Shi ma dai mamakin ya yi, ya matsa wurin ɗaya daga cikin guard ɗin ya ce shi ne mai gidan. Yana kallo ya je wurin motar tsakiya, sai ga wasu mutane su biyu sun fito. Ba ko shakka Senate President ne Rufa'i Bukar, ya sha wata ashadda, kana ganin sa kaga kuɗi da tsantsar jin daɗi. Ɗayan kuma saurayi ne kyakkyawa, amma fa kayan jikinsa kamar an yi wasan kura da shi. Guard ɗin ya ce, ciki za mu shigo. Nan Alhaji Bashir ya ce, to. Cikin hanzari ya yi musu jagora. Suna shiga jama'a sai bin su ake da idanu har falonsa. Maman su sai ta bi bayansu. Ganin waye baƙon, ta fito da sauri ta ba da kuɗi a siyo lemuka da ruwan roba. Alhaji Bashir ya sake gaishe da Sanato, sai ya yi mamakin ganin da kansa ya taso ya bashi hannu. Bayan sun gama gaisawa ya ce, ni sunana Rufa'i Bukar. Ranka ya daɗe, ai tuni na gane ka. Ni sunana Alhaji Bashir. Sanato ya kalli Junaid da ke zaune kan kujera, ba za ka gaishe shi ba? Nan take ya sauko ya gaishe shi. To na san za ka yi mamakin ganina tare da ɗana a gidanka ba tare da an sanar da kai ba. Haba ranka ya daɗe, ai na san dole ce ta sa. To akan maganar yaro na ne Junaid. Haka dai Sanato ya labarta wa Alhaji komai na halayyar ɗansa da Hafsa da ya gani yana so. Ikon Allah kawai yake faɗa sannan ya ce, idan na fahimci inda zancen ya dosa, so kake Saifullahi ya haƙura kenan. Hular kansa ya cire ya ɗago kai, idanuwansa da ƙwalla. Alhaji, ina tsammanin Allah bai yi maka jarrabawar haifan ɗan da kai Junaid, ku fita. Suna fita ya ci gaba da magana wanda sai da hawayen da yake ƙoƙarin ɓoyewa suka zubo. Junaid yaro ne mai hazaƙa tun ƙuruciya, amma yanayin aiki da jin daɗin kuɗi ya sa na sangarta shi. Yaron nan ya janyo min magana fiye da yadda baka zato, ga shaye-shaye, ga da dai sauran aikin saɓo.
A bisa amana nake faɗa maka sirri na, Alhaji. Wallahi wallahi mulki da kuɗi jarrabawa ne sosai daga Allah. Ban farga da munin share lamuran yarana ba sai da na ji wa'azi daga bakin wasu malamai kamar su Daurawa, Kabiru Gombe da su Dr. Sani Rijiyar Lemo. Na san na yi ɓarna mara iyaka har ina tsoron ranar mutuwata. To a yau bani da burin da ya wuce yaron nan ya shiru. Ina ganin wannan zai zama sanadiyyar samun rahama a gare ni. Da gaske mutumin nan kuka yake, Alhaji Bashir ya faɗa a ransa, ganin hawayen Sanato. Na ji dukkan bayaninka, ranka ya daɗe, amma yarinyar ba tawa ba ce. Na sani kuma na san haramcin nema akan nema. To idan haka ne, ko za ka yarda na kira mahaifinta da shi yaron? Ai mai nema ke bi, ka yi mana jagora gidansu kawai. Baffa, don Allah ka yafe min. Na san na yi kuskure wanda ba na fatan sake maimaitawa. Hafsatu kenan. Ki sani kaza tana taka ɗanta ba don ba ta son shi ba, sai don ta koya mishi hankali. Hakika muna cikin wani zamani da ake tallata zina kamar kayan miya, wanda bai siya ba ma kallon banza ake masa. Amma ina so ke da kuma, ya kalli Amira da Anisa. Lallai ku tuna wutar Allah mai raɗaɗi ce, kuma baya ɓata da kanta. Sai ka aikata abu, ka manta da shi, wata rana ya dawo ma lokacin da baka tsammani ba. Ki je, na yafe miki, Allah ya muku albarka. Da farin ciki suka tashi dukkansu, balle ma Hafsi, zuciyarta fes fes. Suna fita Alhaji Bashir ya kira Baffa ya sanar da shi zai zo gidansa da baƙi nan da lokaci kaɗan idan yana gida. Sakin baki Baffa yana kallon Alhaji Bashir, Sanato Rufa'i da Saif. Wani irin rashin hankali ne suka zo masa da shi? Gyara zama ya kalli Alhaji Bashir. Yanzu kana nufin ranar Asabar da wani za a ɗaura wa Hafsi aure ba da Saifullahi ba? Wai ni Alhaji, me kuke nufi da ni da iyalaina ne? Akan hoton da yaron nan ya sa Hafsa ta je suka yi, babu abin da ban yi mata ba. Ƙarshe kuma sai kawai ka ce min wani daban yana son aurenta kuma ka amince. To kai ma ka amince ne? Ya tambayi Saif. Sun koyar da kansa ya yi ƙasa. Shi kam kunya ta sa har zuciya baya son auren nan, don ba zai juri haɗuwa da mahaifinta yana tuna ranar da ya kama su a mota ba. Zuciyarsa har neman tafasa take, don a yadda yake ji a ransa ko gyaɗa aka ɗora masa akan ƙirjinsa tsaf za ta soyu. Ina amfanin ɗan cikinka ya ɗauko maka abin kunya? Ba don hoton nan ba, sam ba zai damu ba idan Saif ya fasa auren Hafsi. Sanato Rufa'i da yake gefe yana kallon abin da ke faruwa a falon ya yi gyaran murya, don ya fuskanci kwata-kwata kuɗinsa da mulkinsa bai yi wa Alhaji Aminu kwarjini ba. Kallon da ya yi wa baffan Hafsi ya sa ya yi shiru. Malam, tun a gidansu mun yi magana da su, yaron ya ce idan ka amince to zai iya haƙura da ita. To a wane dalili ne wai za ku mayar da ƙaramin mutum irin haka? Ko don ba ‘yarka ba ce shine za ku rinƙa juya min ita kamar waina? Bakin Baffa har kumfa yake yana magana, ba ƙaramin ɓacin rai ya shiga ba. Ƙila kuɗi Sanato ya ba su shine suke neman yi masa wannan cin kashin. Sanato Rufa'i ya yi masa bayanin halin da ɗansa yake ciki da tsoron ƙara lalacewarsa, sai Baffa ya kada baki ya ce, wato lalataccen ɗanka kake so ya shiryu sanadiyyarta ko? Idan kuma abin ya faskara ya ɗora min ita akan turbar lalacewa fa? Haka ya yi ta faɗa, ƙarshe ya ce, ni dai gaba ɗaya na fasa ba wa kowa, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Abin da Sanato yake ƙoƙarin ɓoyewa game da jikinsa ne ya faru, don kuwa yana tashi ƙirjinsa ne ya fara ciwo, sai jiri ya ɗebe shi ya faɗi. Baffa ko kallonsa bai yi ba, don a tunaninsa na ƙarya ne, tunda ya ga kuɗi bai ɗauke masa hankali ba. Saif da Alhaji Bashir kuwa da sauri suka yi kan Alhaji Bashir a tsorace, ya ce, haba Aminu, taimaka mana, idan mutumin nan ya mutu a gidan nan wallahi duk sai an ɗaure mu ko a yanke mana hukuncin kisa. Alhaji Bashir da Malam Aminu ne tsaye gaban gadon da aka kwantar da Sanato Rufai bayan ya sa iyalansa sun ɗan ba su wuri. Da ƙyar yake magana ya ce, na san a dalilina kun samu saɓani, amma bisa amana zan faɗa muku sirri na. Haƙiƙa duk wata kujerar iko a ƙasar nan is addictive, ma'ana idan aka hau ba a son sauka, in dai ba ta sama za a hau ba. Maguɗin siyasa da haɗamar kuɗin talakawa duk muna yi. Ina tsammanin ma shi yasa Allah yake jarrabar mu da larurori da kala-kala da 'ya'ya marasa ɗa'a. Ya sa hannu ya share hawaye. Ina matuƙar son Junaid, ganinsa nake tamkar mahaifina saboda kamanninsu. Duk abin da ya zama a yau laifina ne, saboda yadda na sakar masa yake facaka da kuɗin talakawan ƙasar nan. Tun farko abin da mahaifiyarsa ta fara hanawa, ni kuma ina ta ganin kamar lokacinsa ne. Maganar tasa sarƙewa ta yi saboda tari. Malam Aminu ya riƙe shi.
Sai da abin ya lafa ya ci gaba da magana. Muna cikin wani lokaci da yaran da ka tsaya da kyau wurin tarbiyyar su ma ɓaci suke, balle wanda aka sakewa. Masifu sun yi mana yawa, duk a dalilin nesanta kanmu da muka yi daga Allah da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Aminu ya ɗan taɓa baki domin shi ma shaida ne akan rashin adalcin ƙasar nan da yadda yake ganin tarbiyyar yara yanzu a matsayinsa na malamin sakandare. Jiya ya Sanato ya riƙe masa hannu wanda hakan ya ɗan tsorata shi. Sati 5 kenan da likita ya tabbatar min da cewar ina da ciwon zuciya, kitse ya lulluɓe ta. Babu wanda na faɗawa sai ku biyun nan da na haɗu da ku a yau. Likitan ya tabbatar min ko dai na ci gaba da rayuwar shan magani ko na mutu. Subhanallahi, Alhaji Bashir ya faɗa. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.